Gaskiya kai can wuya ne, Bashir.
Mutumi na, me ka gani?
Wai ma tukunna me ka ba malamin nan a matsayin exam card ne?
To kai kake da tambayarsa ko ni nake da tambayarsa? Ni kama wallahi har jiki na mutu, na ma zaci za a kore shi wallahi.
Ha. Ai a ƙasar nan ba a kama ɓarawo.
Maza ne, fa ya garin? Ya exam sai? Kamar ya fa?
Okay, it is an assignment to you guys. Zan zo zan nuna muku yadda ake.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki.
Kai, amma ka san sanadin exams ɗin da ka rubuta min GP na ya hau kuwa?
A baki akan course guda ɗaya?
Good. Amma ka san how many credit unit ne course ɗin kuwa?
To ya wuce two lot ne?
A'a wallahi, 3 ne fa.
Three. Kuma dama ki 3 credit unit shine kika tsaya kina wasa da shi tuntuni.
To ya zan yi? Bayan na san ko na shiga ma sai dai in ji kunya an ga na kasa rubuta komai.
Wani grade suka baki?
A fa na samu.
Wow.
Amma gaskiya na yi mamaki saboda bani da CE, amma duk da haka ma A na samu a course ɗin.
Kawai na dan samu malamin ne kawai na ce ya taimake ki.
Ha, to shi yasa mana, don gaskiya na ga CGPA na ya karu, ya haura 3.08, amma me halakar ka da shi?
Ba wata alaka, kawai cewa ne idan taimaka miki.
Kai, gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Madubi na, madubi na.
Shigarki da kwalliyarki su suka sa na saurare ki tun farko, don na yi zatar ke mai hankali ce. Ashe farin ƙarya ce cikin tawagar tinkiya. Ko a karance karance na da na yi don wasa ƙwaƙwalwa, ban taɓa karanta inda aka ce ana roƙon so ko a sayar da shi ba.
Na yi zaton zuciyan Bash ta ja akalar ruhinsa ya zuwa inda za a.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai.
Da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Komai zan in samu kuɗi shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi kayan shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Kuma da na san haƙuri za ki bani, da ban zauna na saurare ki ba. Kada ki manta, mutane suna yin abin da suka ga dama a kan idanuwanmu. Suna amfani da kuɗi wajen biyan buƙatar kansu. Kuma sannan ni ne haƙuri in zauna a cikin halin da nake ciki? To ba zai yiwu ba. Sai na sama zuciyata abin da take so.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi.
Ya Allah, ga mijina nan. Allah ka kare min shi da karewarka, ka suturta min shi da suturtawarka. Allah ka kare min shi a dukkan inda yake. Allah ka tsare min shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A wannan zamanin ba za ka taɓa zama mai ƙima da daraja ba matsawar baka da kuɗi. Kana ji kana gani ka kasa rayuwa matsawar baka da kuɗi. ‘Yan uwanka su dinga ganin ka a banza, abokananka su dinga ganin cewa tamkar mara daraja ne kai saboda baka da kuɗi. Aisha, sai an tara mata 1000 za a samu irinki. Abin da nake so ki sani, ba zan yi haƙuri ba, kuma ko ta halin ƙaƙa sai na nemi kuɗi.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ba haka muka yi da kai ba, amma abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kuma ba za mu sake haɗuwa da kai ba ba tare da na kai maka kuɗinka ba.
To wallahi duk da muka ƙara haɗuwa da kai baka ban kuɗi na ba, duk abin da na ma, Duk abin da na ma babu ruwana.
Na yadda, na amince. Duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai ba tare da na kai maka kuɗinka ba, ka ɗauki duk matakin da ya kamata ka ɗauka a kaina.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ok, to shikenan. Allah ƙara.
Daman neman ka nake yi. Daman ka san ba za ka iya ci da matarka ba, ka aure ta, sai ka zo kana ci min bashin awara? To ni ma nan kaddara ce ta fito da ni daga gidan mijina din na kasa haƙuri, mijina baya iya ci da ni. Kai kuma wallahi baka isa ka zo in riƙa ci da matarka ba, don ba ni na aure ta ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba wai na ce ki ci da matata ba ne. Wallahi matsaloli ne suka taru suka yi min yawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ba za mu sake haɗuwa ba ba tare da na baki kuɗin ki ba.
To lalle kuwa kai gaggawan kamun kuɗi na. In ba ka bar ranka zai matuƙar ɓaci.
Ki haƙuri, zan yi gaggawar dawo miki da kuɗin ki.
Zan samu kuɗi shi ne burina. Ko ta hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi. Na
Kuma manzon Allah yana cewa tazawwajul wadudal waluda, nan sai ka lura. Waya ƙolo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri matan da kuke so, alwaluda masu haihuwa, fa inni mukasir bikum al-anbiya yawmal qiyamati, ya ce domin zan yi wa sauran annabawa alfahari da yawan ku ranar alkiyama. An gane? Yawwa.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rantsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin kunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa. Don haka ki canza magana, saboda bata samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fahimci cewa duk wanda ka ga ya arziki a duniya, kowane ne, to abokin yin arzikin nasa ne ya zo. Kuma a cewa ne abokin arzikin wani, babu wanda ya sani. Abokin arzikin nan naka yana iya yiwuwa a cikin jininka ne, ma'ana wanda yake da nasaba da kai ne ta kusa ko ta nesa. Wani lokacin kuma a'a, ba ma ɗan garinku ba, wa gairahum. Wani lokacin wani mutum ne daban, wani lokacin kuma wani sanadi ne daban. Shi dai Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai baka yin arziki sai da sanadi.
Yanzu malam, yaushe abokin arzikin nawa zai zo har mu haɗu da shi, har na samu abin da nake so na samu?
Ya salam. Abokin arzikinka idan ya zo za ka yi arziki. Kuma arzikin nan kashi-kashi ne, akwai na duniya, akwai na lahira. Wani sai a bashi biyun duka, wani a bashi ɗaya tal ya samu a duniya, lahira ba ya da shi, Allah ya kiyaye mu. Wani kuma ba za a bashi a duniyan ba ya samu a lahira. Garajen me kake? Zamanan kalila. Haba.
Malam, rayuwar da ake ciki dole sai mutum ya yi gaggawa domin ya samu abin duniya. Matsawar baka da abin duniya, kamar yadda na gaya maka a baya, to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa.
To da haka ka ƙara haƙuri, domin arzikinka dab yake da ya zo, babu wanda ya sani sanda zai zo. Hanyoyin da ake bi a yi arziki hanyoyi ne ƙwaya biyu kawai. Kawai ka roƙi Allah, shine hanya farko. Hanya ta biyu kuma ka yi sana'a. Don ba da za ka tsauna kana ta roƙon Allah ba za ka je ka yi sana'a ba, a sako ma za a yi daga sama man anta. Amma ka roƙi Allah shine matakin farko, sannan ka tafi kai sana'a, sai ka ga Allah ya baka. Sannan kuma duk abin da za ka yi a gudanar da sana'ar ya zama gaskiya. To idan haramun ta kai tudun dutsen dala, wallahi wajiya za ta ba za ta zama abin nan ba mai albarka ba. Amma idan halaliya ce, wa in ƙalla za ka ga tana ɗaukaka, tana ɗaukaka, sai ta je inda ake so. Saboda haka ka ƙara haƙuri malam, ba abu ne da yake buƙatar gaggawa ba.
Na shiga uku na lalace. Me ake da wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta? Wallahi da wannan rayuwar da nake ciki, wallahi malam gwanda mutuwata.
Ka ƙara haƙurin nan, ba haka ake yi ba, ba a yin garaje. Yawwa. A'a.
Shikenan kawai.
Kowace hanya ce za na bi ta dinna yi kuɗi.
Ai mutum zuciya yake kallo, mutum ba ruwansa da tunanin
Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
biyo da hankalinsa.
A'a, saurare tukuna, barka ji. Ina zuwa. Kayan ai sun zo. Suna saukewa daga port, motoci da masu Najeriya aka fara ɗauka suka taho. A to madalla. Abin da ke son samu kake a ɗauka ne zaka ce mun ba a kawo ba. A to madalla. To yanzu abin da nake so da kai, kaga akwai 45 million naira wanda za a samu a setting wannan kamfani. 5 million naira, what is 5 million? 5 million naira ɗin me? Wannan ai mai sauƙi ne za a ba su. To masha Allah, to ba matsala. To madalla, to madalla, madalla.
Bakare.
Ba Allah lafiya?
Alhaji, ya kamata ka taimaka min. Na zo wajen ka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya kamata ni ma yanda kake wadaka da kuɗaɗe, ka nuna min yadda ake samun kuɗin nan, ni ba na more wa rayuwata.
A'a, bawan Allah, ai shi arziki ba wai azube yake a wani waje a nuna maka ba. A'a, tsayawa za ka yi, kai furin fujima. Duk mutumin da ya gani mai arziki sai da i furin fujima sannan ya sa addu'a sai kuma wani ya zama sila.
Na je wajen malaman sun tabbatar min da cewa abokin arziki na ne bai zo ba. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo har na samu abin duniya? Ni kuma ba zan zauna in ta jiransa ba, saboda shekaruna suna sake yin nisa.
A'a, bawan Allah, kar ka damu. Ai shi arziki Ba wani zaka jira ba, a'a, Allah zaka jira lokacin da ya ga dama sai ya baka. Duk muna hawa wannan manya-manyan motocin sai da muka mun sha wahala. To je kai ma ka dogara da Allah, kai ta addu'a, wallahi zai baka.
Na daɗe ina yin addu'a amma har yanzu ban samu kuɗi ba. Kawai ka nuna min inda kuɗi suke in je in samu kamar yadda kai ma ka samu.
A da gaskiya ne. To ba Allah na fahimci Allah ya tsine ma albarka. Na kai ba dan arziki ba ne kai. Kai da arziki sai ka ji an ce wai wane arziki. In na ga tsinannen ne. Allah ya tsine ma albarka.
Yanzu ba za ka nuna min inda arzikin ne yake ba ko ta halin kaka in samu nawa.
Kwashi. In canja ma suna yanzu sai ma ɗaiɗai a gurin nan inda ka san ana anewa ciyawa ɗaiɗai in ba haka na sai maka ba shege ne. Wannan gurin mara mutunci. Ha?
Yanzu kai ba za ka taimaka min ba yadda nake ta fama nake ta go and come ban samu kuɗin nan ba.
To zo zo ka ji, zo ka ji. Ɗauki. Daga nesa daga nesa daga tau a dinga wallahi yanzu muka ya shige yanzu nan ba Allah da yanzu muka ya shige. Sai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har haka wannan zamani ya lalace. Haba baiwar Allah, ke fa musulma ce, kuma 'yar gidan musulmai ce. Me yasa za ki fito tare da surarki a titi kina bayyana tsiraicinki? Ki tuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da matar da take fitar da tsiraicinta a titi ba tare da halal ɗinta ba. Kamata ya a ce kin bari al'umma ta taru, an shaida cewa wanda zai kalli wannan sura take mijinki ne kuma mallakinki ne. Amma ba tare da kina fita a titi kina burge mutanen da suke a titi ba. Kuma idan kika fita babu wa'inda zaki burge, sai dai fasikan kan hanya, amma ba wa'inda suke tare da imani na Ubangiji ba.
Hajiya, ina so ki sani babu wanda yake nuna min soyayya in ba ke ba. Ke kaɗai ce kike so na a matsayinki na mahaifiyata. Amma kowa ganina yake a banza saboda bani da komai. Ko da na yi magana a cikin dangi, magana ta ba komai ba ce, ba a ɗaukanta da muhimmanci, ba a ɗaukanta da muhimmanci saboda bani da abin duniya. Hajiya, ina so ki bani dama. Zan fita zan nemi arziki ko ta halin ƙaƙa.
Subhanallahi, subhanallahi. Wannan wace irin kalma ce? Wace irin kalma ce wannan? Shi rashi hauka ne? Talauci hauka ne? Shikenan sai ka rufe ido ka shafa idanunka toka ka dinga neman ka shiga wani layi na daban, ka bar hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ce ko ta halin kaka, ko ta halin kaka fa komai zaka iya yi kenan. To ba da ni ba. Wannan kalaman naka ka gyara su. Wannan ba furuci ba ne mai kyau. Yau ka miƙa wa Allah lamarinka. Allah kuma yana tare da kai, yana kuma sane da kai, babu mantuwa a cikin tsarin Allah.
Ba don komai zan nemi wannan arzikin ba. Zan nema ne domin na yi ƙima da daraja a idon mutanen duniya. Ni ma a ɗauke ni a matsayin bil'adama. Amma yanzu mutane ba sa ganina da wata ƙima ko daraja.
To kima da kake nema ka yi kuɗi ka kima, akwai kuɗin da za ka yi ka zama baka da kima a idanun mutane. Mutane nawa ne ga su nan suke da kuɗin ba su da kima. Kuma arzikinka ƙwaya ɗaya ba za ka rage shi ba a duniya sai ka karɓe shi. Don me bawa zai damu kansa? A'a. Wani rabon kana zaune kana kwance a gadonka a ƙuryar ɗaki zai zo ya same ka. Wani rabon kuma sai ka taka ka je ka samo shi. Wannan ba zan hana ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye ba. Amma zancen ko ta halin kaka ba na so kan in ƙara ji. Yawwa.
Dan Allah magana nake yi, fita za ka yi ne? Dan girman Allah, ka taimaka, ka tausaya wa rayuwata kai mun magana. Wallahi tallahi rashin magana nan taka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Tun jiya nake yi maka magana amma ka kasa buɗe baki ka ce min uffa. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka tausaya min kai mun magana. Ko da so ɗaya ne kai mun magana ka buɗe baki ka ce min wani abu. Wallahi jiya ban yi bacci ba saboda rashin maganar ka.
Abin da na daɗe ina nema ban samu ba. To lokaci yayi da zan same shi. Na tabbata a wannan karan ba ke ba, danginki da wanda ya shafe ki sai ya samu wadata kuma ya samu jin daɗin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi na san kai dai baka san darajar girman Allah da manzansa ba. Dan da ka san darajar girman Allah da manzansa da ka rabu da ni na zauna da mijina lafiya. Wai anya mako kai dan sunna ne kuwa?
Ke? Dakata.
Bara ka ji. Na shaida kuma duniya ma ta shaida. Da shi ne da tuni ya riga ya rabu da ni dan girman Allah. Ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka fita daga cikin sabgata.
To wallahi sai na shiga na fita. Wallahi sai na raba ki da mijin da kike takama da shi. Ba dai kin faɗa min ni ba ɗan sunna ba ne ba? To ni ɗan sunna ne. Duniya ma ta san da haka. Domin kowa ya san uwata ya san ubana. Kuma mutane suka taru ranar Juma'a suka shaida da ɗaurin aurensu. Amma tunda kika faɗa min kalamai mafi muni a cikin kalmomi, to wallahi sai na shiga na fita. Na raba ki da farin cikin da kike takama da shi.
Wai me kake so ne dan Allah a gare ni?
Ki rabu da mijinki.
Idan na rabu da mijina, to kai aure na za ka yi?
A'a, ina so mu yi rayuwa tare da ke ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya rayuwarka da haka ne?
A haka na tsara zan yi rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin musiba.
Ina so ki sani, da wuyar rayuwarki ta dawo kaina, matsawar ba zan kula da haƙoƙinki ba, to babu makawa. Zamana da ni da ke ba shi da wani amfani a gare ni ko a gare ki. Matsawar ba zan iya baki kulawa ba, to aurena da ni da ke ba shi da wani amfani. Abin da nake so da ke, rabuwa za mu yi da ni da ke. Rabuwa na ki je ki samu mijin da ya dace ki aura. Ni kuma na ci gaba da rayuwa ina jiran abin da zai same ni.
Zan zauna da kai a haka.
Zan jurewa akwai ko babu, kuma zan yi koyi da matan sahabbai. Zan zauna da kai domin mu rayu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda girmanta.
Ina so ki sani damar da take hannuna a lokacin da kafin mu yi aure da ke a yanzu babu ita. A halin da muke ciki mun haɗu da shugabanni marasa adalci da rashin tausayin al'umma. Duk arzikin da muke takama da shi a wannan ƙasar, shugabannin da suke mulkanmu sun kwashe shi tas, sun mallaka wa kansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwan matansu. Sun bar mu a cikin hali na ƙaƙa na kayi da talauci da koma baya da wannan ƙasa tamu muka tsinci kanmu a ciki. Mun kasa ganewa.
Ina so ka sani, al'ummar ce ba ta da kirki, shi yasa Allah ya ba mu shugabanni daidai da halayenmu. Don haka ina so ka sani, duk wuya duk rintsi, zan kasance tare da kai a matsayinka na mijina, ni kuma a matsayin matarka.
Aisha kenan, mai babban suna. Ba kya tsoron yunwa ta zama sanadiyyar ajalinki?
Ba na jin tsoron yunwa ta kashe ni, in dai za mu rayu sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu daure wa yunwar duniya, saboda na tabbatar ranar lahira Allah zai sanya mana hijabi a ranar da kowa yake tsaye tsirara a gaban shi. Sannan kuma zai dawwamar da mu cikin arziki mai ɗorewa.
Mai babban suna, ni ba zan iya zama babu shi ba. Sai na yi arziki ko ta halin ƙaƙa, sai na nemi abin duniya ko ta wacce hanya, sai na ga na tsira da mutuncina. Matsawar ba ni da abin duniya, to babu mutunci da ƙima da za a kalle ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da nake so ne yake ƙoƙarin yaye min hijabi, ya raba ni da farin cikin rayuwata.
Wace hanya ce za na bi ta na yi kuɗi? Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi ka yaye, hijabi ka buɗe.
Dama na zo ne game da shi.
To, me kuma ya faru?
Akan irin zaman da muke yi ne. Kawu kullum sai ya dinga ce min baya son haihuwa, kuma na rasa meye dalilin da yasa baya so mu tara zuri'a. Kuma kawu na ga auren nan dai da yardar kowa aka yi ni da shi. Shi yasa na ce bari in zo in same ka in faɗa maka. Don Allah, a yi mishi faɗa.
To, zan tambaye ki tsakani da Allah. Son da ya aure ki, tsakaninki da Allah, kina son sa yana son ki?
Eh wallahi kawu, ina son shi yana sona na kai shi gidan. Auren soyayya ne.
To, Allah so. A zan same shi in masa magana. Amma dai wannan shi da aure wani abu ne da ake yin sa don a ƙaru, don zuri'a ta yaɗu. Mutumin kirki ya nemi mutuniyar kirki don a samu yawaitar mutanen kirki a duniya. Mai haƙuri ya samu mai dangana don a samu mutanen kirki masu haƙuri masu dangana ga lamarinsu ga Allah su yawaita a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wajudal waluda.
Ku auri mata waɗanda kuke son su suke son ku, alwalu da kuma mai haihuwa. Ta yaya ake gane mace mai haihuwa ce? In aka dubi irin gidansu sai a ga masu haihuwan ne, ko ita kanta wajen su 10 ko 10 ko ƙasa da kaka ko 7 ko 8 aka haife su a gidansu. To kaga wannan irin haihuwa ne, ana tsammanin haihuwa tare da su. Kuma zala ce ku yi aure don al'umma ta ta yawaita, zan yi alfahari da yawan al'umma ta ranar gobe kiyama. Amma mutane su dinga wannan gangancin. Waɗannan maganganu dai ni zan same shi, zan miki maganin abu. Ni zancen ma ba naki ba ne wannan, amma dai zan masa magana. Amma dai muhimmin abin da zan gaya miki shine ki zama mai haƙuri, ki zama mutuniyar kirki, ki ji tausayin mijinki, ki lura da abin da ya fi so, ki so shi, ki lura da abin da ya fi ƙi ko baya so, ki ƙyamace shi. Wannan shine sifofi ko kaɗan daga cikin sifofin matan kirki kenan a cikin ɗakunansu. Kin fahimta? Ki yi haƙuri, ki dangana ga Allah. In Allah da zan masa gargaɗi kuma zan ja hankalinsa.
Na gode kawu sosai. Allah ya bar girma.
Allah ya albarka. Nan yara. To, ya sauwaƙe. Ba za a haihu ba. To me kenan? A yi bilkara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah me yasa kake bibiyar rayuwata? Na riga na gaya maka, zuciyata ba za ta taɓa cin amanar mijina ba. Dan girman Allah ka rabu da ni. Ka sani fa cewa ni matar aure ce.
Na sha gaya miki, amma har yanzu zuciyarki ta ƙi yarda ta amince da ƙudurina. Da kin yarda kin amince da tarayya ta da ki, akwai riba a ciki. Amma har yanzu kanki ya kasa wayewa, kina cikin duhu.
In dai wannan shi kake kira da wayewa, to wallahi ba zan taɓa wayewa ba. Saboda in dai wayewa ba ta Allah da manzansa bace ba, to ni a gurina ba wayewa bace. Gara na kasance na tabbata a cikin wannan duhun da kake ikirari. Dan Allah ka bar ni na shiga aljanna ta cikin ƙofar da nake so.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce. Dakata. Dan Allah, dan Annabi, ina mai roƙonka, ka taimaka ka rabu da ni. Ko na samu na shiga aljanna ta cikin ƙofar da na ga dama.
Dama na zo ne na miki kashedi. Wallahi in ban da ke ƴa mace ce ƴar uwata, da sai na ci miki mutunci akan maganan da kika yi min akan hanya. To da ina da sha'awar saka hijabi, amma yanzu hijabin ma ba zan saka ba. Na fasa.
Mai babban suna, menene dalilin da sa ke kuka?
Babu komai.
Babu komai. Mai babban suna, Tunda na shigo gidan nan na tadda ke kina kuka, kuma na tambaye ki me ke damun ki. Kuma kin gaya min ba. Wai shin me yake damun ki? Ya kamata ki sanar da ni abin da ke damun ki, mai babban suna.
Babu abin da yake damuna, illa kawai irin halin da kake ciki.
Mai babban suna kenan. Ki bar ni da halin da nake ciki. Na tabbata da cewa halin da nake ciki ko na ga ƙarshensa ko ya ga ƙarshena.
Malam ya dai?
Allah gafarta malam. Ni yanzu me za a gaya zuciyata ta yadda? Bayan shugabannin da suke mulkata suna ta ƙoƙarin su raba ni da imanina, sun sabarwa da rayuwata rashin tsaro, sun sabarwa da rayuwata ƙila waƙala. Malam, ina zan sa kaina? Yaya za a gaya min zantukan da zuciyata za ta karɓa kuma ta yi aiki da su? Ba na tunanin cewa matsawan ina cikin wannan halin ko kuma ƙasar da nake ciki tana cikin wannan halin, ba na tunanin zan samu kwanciyar hankali da natsuwa.
To, na ji. Amma abin da zan gaya ma shine ka ƙara haƙuri. Lawan, ka ƙara haƙuri. Abokin arzikinka ne bai zo ba. Kawai shine abin da zan gaya maka. Yawwa.
Allah gafarta malam. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu haɗu da shi kuma ni na samu abin da.
Ya hayya qayyum. Malalon, yaya imanin ka na makale maka kana nema ka cire shi ka yar? Lokacin da Allah ya kaddara halittarka, aka halicce ka a cikin mahaifiyarka, kai ɗau wani zango, aka kai wani zango, aka sake kai wani zango, sannan aka ce fa yi umaru bi arba'i kalimatin. Bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyin aw sa'idin. Waɗannan kalmomi huɗu fa su ne aka yi su, aka rubuta su rubutattu. To babu abin da zai same ka sai lokacin yayi. Don haka abokin arzikinka na tafi, in ya zo za ka yi arziki, amma kar ka yi garaje. Ka fahimta? Saurin me kake?
Na gode.
A'a. Wannan sha'ani in ga yin abu ba lissafi ka kasa ganewa.
Salamu alaikum.
Hajiya. Wa alaikum salam.
To fa, fita ma za ka yi kenan.
Wallahi Hajiya.
To, ina matar gidan?
Eh, tana maƙota.
Ikon Allah.
Tana maƙota.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Lawan, Aliyu ne fa. Ni na ga sai wani kallon kallo kuke yi kai da shi. Me ya haka ɗin?
Hajiya. Ai Aliyu baya gani na da ƙima da daraja. Aliyu ko gani na yi a cikin mutane baya gaishe ni. Na tabbata da cewa da za mu haɗu da Aliyu a hanya zai iya bangaza ta.
Subhanallahi. Wai wannan wace irin magana ce haka ne? Lawan, ka sa abin nan da yawa a cikin zuciyarka. Kan kullum maganar kuɗi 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 dai. Menene a ciki ne ne? Kowane iri ne dai kai in kai ne tungulin sarkin 'yan talauci, kai ne dai ɗan uwansa. Ba kuma yadda zai da kai. Ba zai je ya nemo ɗan ƙaru ne ya ce shi ne nasa ba.
Hajiya, an baki sani ba. To ki sani.
Aliyu baya gani na da kima. Ke kaɗai ce kike gani na da kima a matsayinki na wadda kika tsuguna kika haife ni. Kin ji abin da ya faɗa ko? Wane ne ni? Saboda bani da komai.
Wace irin maganar banza ce wannan?
Kai, kai Aliyu, kamar yadda ka ce wane ne ni? Ni ne ɗan uwanka wanda aka tsuguna aka haife mu tare da ni da kai. Ma'ana, ni abokin halittarka ne. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Amma na san dalilin da ya sa baka ganin girmana. Na san dalilin da ya sa baka ganin ƙimata. Na san dalilin da ya sa baka ganin darajata. Kawai saboda bani da kuɗi ne Aliyu. Amma na san matsawan na samu abin duniya za ka ga ƙimata da darajata.
Dan Allah ku bar wannan maganar. Ni akwai abin da ya kawo ni, amma tun da abin ya zama haka kawai zan tafi, za mu koma gida ka zo ka same ni sai mu ci gaba da tattauna maganar. Amma ka kiyaye Lawan, wannan abin.